Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Kada ku manta kuna liking akan bidiyon mu, sannan kuna sharing domin wasu su amfana. Darasinmu na yau bayani ne akan Survival Fund. Wato kamar dai yadda kuka buƙata, ko in ce wasu suka buƙata, suke tambaya ta a dandalin sada zumunta na kafafen sada zumunta da kuma bibiya ta a lambar waya, suke kira akan ina aka kwana akan Survival Fund. Wato Survival Fund dai, kamar yadda na gabatar da bayani, tsari ne da aka fito da shi domin a tallafawa masu sana'u. Gwamnati ta ba wa mutane tallafi, wanda za a ba da tallafi daga 30,000, wasu 30,000, wasu 50,000, wanda da farkon tsarin aka fara da masu private sector, wato waɗanda suke koyarwa a makarantu na private, wanda wannan shine a zahirin gaskiya aka fara buɗe shi. Kuma alhamdulillah waɗanda suke wannan mataki, wanda kuma suke da abubuwan da aka buƙata, sun riga da sun gabatar da wannan mataki, ko in ce sun cike. Sannan bayan nan kuma sai aka buɗe abin wanda na hospitality ne, wanda shi wannan yana nuna dukkan wani kamfani wanda yake na zaman kansa, misali kamar hotel, kamar wani ofis, kamar wani ƙungiya haka da sauransu, to duk za ku iya cikewa na wannan. To daga nan kuma sai suka ce za su buɗe general sector, wato shine kowa da kowa, individual, kowa zai iya cikewa. Misali kana sana'arka, za ka iya cikewa. Kana ƙaramar sana'arka, babbar sana'arka, shago ne da kai, baka da shago, a waje ɗaya kake zaune, za ka iya cike wannan. Wanda amma kuma kafin nan sai suka buƙaci dole sai kana da SMEDAN, wanda na kawo darasinsa kamar wannan da kuke gani, yadda ake rijista na SMEDAN. Idan kun shigo channel kuka shiga bidiyo, za ku duba, za ku iya gani. Wanda SMEDAN shine idan kai rijistar SMEDAN, kamar ka sanar da gwamnati ne ka yi rijista na wannan sana'ar taka. Alhamdulillah mutane kuma sun yi. To bayan nan kuma sai aka yi ta zuba ido ana jira a ga an fidda general sector, wanda kafin yanzu na yi bidiyo na ba da haƙuri, kuma na yi bayani akan shi wannan na general sector. To har yanzu mutane suna ƙara bibiya ta akan ina aka kwana. To ganin hakan ne yasa na ga ya kamata in sake bidiyo akan Survival Fund ɗin nan. To maganar gaskiya dai har yanzu ba a cimma matsaya ba, saboda wancan tun a farko an ce za a buɗe shi on 25 a September, watan da muka wuce. Sannan aka dawo aka ce 1st October. To gashi yanzu yau har muna wajen 7 October, amma har yanzu ba a buɗe ba. Saboda haka abin da nake so ku gane a nan, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri akan wannan abu. Tunda suka ce za su buɗe, insha Allahu za a buɗe. Idan ma ko ba su buɗe ba, to za mu yi haƙuri. Tunda ko dai banza an yi na SMEDAN kuma ka yi wa sana'ar ka rijista, shi ma alhamdulillahi, tunda idan wani abin ya taso za ka yi amfani da wannan certificate ɗin naka. Sannan kuma shi wannan ba a ce ba za a buɗe ba, muna dai zuba ido, mu ma dai ba mu san ya tsarin zai kasance ba, tunda an sa time an ƙara ɗagawa, an sa an ɗaga. Da haka kun ga yanzu me ya dace mi, dole sai mu yi haƙuri. Waɗanda suke bibiya ta suke tambayar ina aka kwana, ya kamata a musu bayani akai, to ku ƙara haƙuri don Allah, saboda ni ma ban san ya abin zai kasance ba yanzu. Amma kowane lokaci ina bibiyar su a kafafen sada zumunta, sannan kuma ina tambayar waɗanda suka fi ni sani game da abin, ina jin halin da ake ciki. Duk lokacin da wani abu ya ɓullo game da shi, to za ku ji ni ko insha Allahu. Tunda kun ga tun a farko ma wannan ai da ba a san da shi ba, amma kuma cikin ikon Allah na kawo saboda na san zai yi amfani. Da haka ina da burin idan kowane abu ne ma ya fito in yi ƙoƙari in sanar da ku. Da haka insha Allahu kar ku damu. In dai suka fitar, duk lokacin da aka fitar, to sai dai kawai ku ga bidiyon kamar yadda na yi alƙawari insha Allah. Amma yanzu ban san ya ake ciki ba, abin nasu ya ɗan tsaya. Da haka sai yanayin yadda muka gani, da zarar abin ya fito dai ba matsala, insha Allahu za mu sanar da ku, za mu yi bidiyo, za mu ɗora, kuma za ku gani in Allah yadda. To wannan dai shine ɗan taƙaitaccen bayanin. Saboda haka ina mai sake ba ku haƙuri akan wannan abu. A ci gaba da haƙuri kuma a jira insha Allahu, in dai har ya sake fitowa to zan sake sanarwa in Allah yadda. Na gode.